وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a bisa kan Suratu Zariyat, sura ta 51 mai ayoyi 60. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta bisa mu da za a tashi ko? Kenan mun tsaya bisa kan aya ta 42, za mu tashi a yau bisa kan aya ta 43, faɗin Allah ta'ala: wa fi samuda idh qila lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ta'ala ya ce: wa fi samuda idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Kuma game da samudawa a yayin da aka ce masu ku ji daɗi har zuwa wani lokaci. Fa'atau an amri rabbihim, sai suka saba wa umarnin ubangijinsu. Fa akhazatuhum as-sa'iqatu, sai tsawa ta kama su, wa hum yanzuruna, kuma su suna gani. Famastata'u min qiyamin, basu iya tsayuwa ba, wa ma kanu muntasirin, kuma basu kasance masu taimakon kawunan su ba. Wa qauma nuhin min qabl, da mutanen annabi Nuhu gabanin su, innahum kanu qauman fasiqin, lalle su sun kasance mutane ne fasikai. Na'am. Allah ta'ala ya ce: wa fi samuda idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Haka ma cikin sha'anin samudawa akwai aya. Idh qila lahum tamatta'u, a yayin da Allah ta'ala ya ce masu ku ji daɗi hatta hinin, har zuwa wani lokaci. Kaga an jero bayanin samudawa bayan na adawa, saboda dama mahi yawa alkur'ani ya zo da irin wannan tsarin, da in ya kawo zancen adawa sai ya biyo da zancen samudawa. Kuma saboda kasancewar sun yi zamani ɗaya, bayan wucewar adawa samudawa ne suka mai masu, kamar yadda annabin nasu samudawa, annabi Salih, yake faɗa masu cewa: wa dhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku kuka zamo ku ne masu maiwa bayan wato wucewar adawa. Sannan haka su samudawa su ne suke kusa a ɓangaren girman halitta da adawa, saboda haka Allah ya kawo zancen su kai tsaye bayan su. Wa fi thamud idh qila lahum tamatta'u, a yayin da aka ce masu ku ji daɗi. Wannan ku ji daɗin an fassara shi da fassara biyu. Akwai wanda suka fassara cewa idh qila lahum tamatta'u, ma'anan shi an ce masu tamatta'u ilan qida'i ajalikum wa fana'iha, ku ji daɗi har zuwa lokacin ƙarewa ajalinku. Saboda dai yanda kafiri ya wuce iyaka, Allah bai mai gaugawa kamin ajalin shi. Kenan an ce masu ku ci gaba da jin daɗin rayuwarku har zuwa lokacin ƙarewa ajalinku. Wasu malamai kuma suka ce ana nihin annabin su Salihu ne ya ce masu ba'da aqrin naqa, bayan sun soke taguwa, ya ce masu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kamar yadda suratu Hud ta ambata, ku ji daɗi a cikin gidajenku kwana 3. Domin bayan sun soke taguwa, annabi Salihu ya ce masu to ku ci gaba da jin daɗin ku kwana 3 Allah ya baku, bayan soke taguwa za a hallakar da ku. Suna izgili, suna ganin abin wasa ne, da yin an kwana ɗaya sai su dawo suna ce mashi yaya saura fa biyu, a ku biyu fa saura, suna ganin kamar wasa ne, sai da azaba ta zo masu, wanda Allah ta'ala ya ce wato sai azaba ta zo masu, fa akhazahumul azab. Don haka Allah ta'ala ya ce wa fi samuda idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Wannan cewa ku ji daɗin ku a cikin rayuwanku har zuwa wani lokaci, Abin da yake nuna cewa ba wancan ku ji daɗin ba ne na suratu Hud, shine abin da ya biyo baya, fa'atau an amr rabbihim. Domin shi na suratu Hud ba zancen fa'atau ba ne, zancen kama su ne kai tsaye bayan cikan lokacin. Amma wannan an ce masu ku ji daɗi, kuma wannan duk wa'azin da Annabi Salihu ya yi masu gaba ɗaya Allah ya tattare su ne, ya tattare shi ne, an dunkule shi cikin wannan kalmar tamatta'u hatta hin. Domin ka bibi Alqur'ani zaka ga duk wa'azojin da Annabi Salihu ya yi wa Samudawa, to yana shiga cikin wannan ma'anai. Wa'azin shi da yake ce masu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, da inda yake ce masu wato atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin wa uyun da sauransu. To duka zaka ƙarshe yana kasancewa tamatta'un hatta hin. Wannan ni'imomin da Allah ya maku kuke jin daɗin su Samudawa, ‘ya'yan itace da Allah ya sauƙaƙe maku, za ku ɗora ciro dabinai masu daɗi, masu laushi, masu sauƙin haɗiya, da wato mare ruwa da Allah ya saka maku, da gonakai da hadamu masu kyau da Allah ya azurta ku da su, da yanda Allah ya ba ku ikon ku rayu bisa ban ƙasa yanda kuke so, ku gina irin gidan da kuke so. Domin an yi gine-gine lokacin Samudawa, ta ba Samuda ya samo duci ya zo ya kwakwari ducin ya yi gini cikin shi sarran shi. To kaga dukkanin shi yana ɗaukar ma'anan tamatta'u, ku ji daɗi da ɗan ajalin da Allah ya baku, ku ji daɗi da iya 'yan rayuwar da Allah ya iban maku, hatta hinin, har zuwa wani lokaci, shine lokacin ƙarewa ajalinku. Fa'atau an amr rabbihim, sai suka saba wa umarnin ubangijinsu. Fa akhazatuhum as-sa'iqatu, sai tsawa ta kama su. As-sa'iqatu an fasara da azaba, sai azaba ta kama su. An fassara ta da wato azabar da ta kama su. To dama as-sa'iqa shine tsawa wadda mala'ika Jibril yayi masu. Wa hum yanzuruna, kuma ma'anan shi suna kallo kirikiri abin ya kama su, kamar yadda dalilai suka nuna cewa da sassahe Allah ta'ala ya saukar masu da azaba. Kenan lokacin ido na ganin ido, ba cikin dare ba ne irin yanda wato aka ma wasu a su da sassahe. Shi yasa Allah ya ce wa hum yanzuruna, kuma su suna gani. Kuma dama azaba ta hi ƙara tsanani idan ga tanan kana ganin ta kawai ta zo ta kama ka. Gata gata kana gani, ka san bala'i ne, azaba ce, ba kafar gudu, ba dubara, ba ƙarhin tare ta, dole ka yi haƙuri ta zo ta murƙushe ka. To haka Allah yi masa Samudawa. Ka san idan azaba ta zo mutum yana kwana bai gani ba, tana zo mai da sauƙi, domin sai dai ya ji kanshi cikin kabari ba tare da ya san me ya faru ba. Ba ma iya zama na gata nan da ido kana kallo, ba ka iya tunkuɗe ta, ba ka iya tarewa, ba ka iya hanawa, har ta murƙushe ka. Wataƙilan murƙushewan ma sannu sannu, tun kana ganin kasha kasha haka kai ka sallama. To haka ta yi masu wa hum yanzurun. Wasu malaman tafsiri sun ce wa hum yanzurun ma'anan shi wa hum yantaziruna itiyan al'azab, suna jiran zuwan azabai, haka ta zo. Famastata'u min qiyamin, Allah ta'ala ya ce ba su iya miƙewa tsaye ba. Ma'ana lokacin da azabar ta zo, na zaune ya kasa tashi, ya miƙe ma bai samu wannan ikon ba. Wa ma kanu muntasirin, kuma ba su kasance masu taimakon kawunan su ba. Wasu malamai sun ce ma'anar famastata'u min qiyamin ana nihin ba su iya wato tashi ba su kare kansu daga azaban. Kenan ma'ana min qiyamin wannan ana nihin ba su iya tashi tsaye ba don su tunkari azabai. Wa ma kanu muntasirin, kuma ba su kasance ba waɗanda wato suka iya taimakon kawunansu. Muntasirin daga al'intisari ne, ma'ana ba su kasance ba waɗanda suka yi nasara, babu wani wanda ya taimake su balle su kasance sun yi nasara. Wa qauma Nuhin min qabl, Allah ta'ala ya ce da mutanen Annabi Nuhu, sai ya ce min qabl, gabanin wa'annan, domin Annabi Nuhu shine farkon manzanni da Allah ya turo bisa ban ƙasa. Don haka mutanen Annabi Nuhu sun gabaci duk wa'annan mutanen da aka ambata, mutanen Annabi Lutu da aka ambata, da wato Fir'auna da aka ambata, mutanen Annabi Musa da mutanen wato Annabi Hudu da mutanen Annabi Salih, duka wannan al'ummomin guda huɗu kaf, to mutanen Annabi Nuhu sun riga su. In kafirci ne sun riga su yi, in saɓawa Allah ne sun riga su yi. Don haka Allah ta'ala ya ce haka su ma cikin sha'aninsu. Shi yasa su malamai suka ce wannan nasabai za a kaddara mata wani fi'ili mahazufi, wa dhukur qauma Nuhin min qabl, ma'ana kuma ka ambata mutanen Annabi Nuhu waɗanda su suke gabanin wa'ancan al'ummomin. Allah ya kawo mutanen Annabi Nuhu dan kar mutum ya ɗauka cewa to kenan su suka zo daga baya, bayan Samudawa aka yi su. Sai Allah ya ce amin qablu, su suke gabanin wa'ancan.
Duk da an kawo labarin su daga baya, to amma su ne farko. Wannan kwatankwacin abin da Allah ya faɗi ne a suratu An-Najm. Allah ta'ala ya ce wa annahu ahlaka adanil ula wa thamuda fama abqa, sai ya ce wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa atgha. To nan ma Allah ta'ala ya ce wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin. Lalle su sun kasance mutane ne fasikai. Abinda ake ce ma fasikanci shine yi ma Allah tawaye, hita daga cikin ƙalƙashin ɗa'a ga Allah shine fasikanci. Allah ta'ala ya ce was sama'a banainaha.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce was sama'a banainaha bi aidin. Kuma sama mun gina ta da ƙarhinmu, wa inna lamusi'un, kuma lalle mu masu yalwatawa ne. Wal arda farashnaha, kuma ƙasa mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahiduna, to ma dalla da masu shimfiɗawa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kuma daga dukkan komai mun halicci nau'i biyu, la'allakum tadhakkarun, domin ko za ku aztuwa. Fafirru ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni mai gargaɗi ne daga gare shi mabayyani. Wala taj'alu ma Allahi ilahan akhara, kuma kar ku sanya wani abun bauta na daban tare da Allah, inni lakum minhu, lalle ni a gare ku daga wajen shi nadhirun mai gargaɗi ne mubinun mabayyin. Allah ta'ala ya ce was sama'a banainaha bi aidin. Me ya kai waɗannan kafiran da aka ambato gaba ɗaya ga kafirce ma Allah har su faɗa cikin azaba da hallaka? Saboda suna ganin abu ne wanda ba ya yiwuwa a hankalce a cewa in an mutu an taso, in an mutum ya mutu, bayan ya mutu ya tattake ya bi ƙasa, wai za a sake tado shi. Wannan da shine ya kai su suka yi kafirci. To sai Allah yake faɗin halittar sama. Kenan ga sama nan, yaya halittar sama take da halittar ɗan adam ɗin da ya tattake ya zama ƙasa a maida shi? To wasama a banainaha, ga sama nan da duk girmanta da ajinta da tsarinta da faɗinta, Allah ta'ala ya ce min gina ta bi aidin, da ƙarhinmu da cikar ikonmu. Bi aidin a nan dukkanin malaman tafsiri sun fassara cewa ma'anan shi bi quwwatin, mun gina sama ne da ƙarhi, bi quwwatin wa qudratin, da ƙarhi da cikar iko, kamar faɗin Allah ta'ala ne wa zukur abdana Dawuda zal aid. Aga zal aid ma'ana zal quwwa, ma'abucin ƙarhi. Wa inna lamusi'un, Allah ta'ala ya ce kuma lalle mu masu yalwata ma bayi ne ta hanyar sabko da ruwa daga wannan samai, ko kuma masu yalwatawa ne ta hanyar faɗaɗa halittar ita samai, ko kuma masu yalwatawa ne ga dukkanin abin da ya cancanta a yalwata mai. Wassama banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Sai zama a nan kenan kamar faɗin Allah ta'ala ne, a antum ashaddu khalqan amis sama, shin ku ne kuka hi wuyar halitta ko sama? Sai ku ce sama ce, sai Allah ya ce bana ha, to ga ta nan mun gina ta. Allah ta'ala a cikin suratu Ghafir ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Haƙiƙan halittar samai da kasai ya hi girma akan halittar mutane. To me yasa dan adam zai kalli wanda ya halicci sama sai dora cewa in ya mace shi ba zai iya tado shi ba? Wal arda farashnaha, kuma ƙasa mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahiduna, to ma dalla da masu shimfiɗawa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Allah ta'ala ya ce daga dukkan komai mun halicci zawjayn, ma'ana kala biyu. Zawjayn shine wato sinfaini mukhtalifaini nau'ain, kenan mun halicci kaloli guda biyu daga dukkan komi, kawar mace da namiji, kamar sama da ƙasa, kamar ɗaci da zaƙi, kamar duhu da haske, kamar wato wuta da ruwa. Dukkan komi Allah ta'ala ya halicci kaloli biyu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. To a nan mutum yana iya ta tunani har ya tuno abin da baya da wani kala ko. To kawar mi misali, To Allah ce dukkan komi ya halicci wato kala biyu. Zaka ga abu kaga kishiyan shi, ko kuma kaga namiji kaga mace. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ɗauki ayar da ma'anai, ma'ana dukkan komi cikin halittu na dabbobi da 'yan adam mun halicci mace da namiji. Wasu kuma suka ɗauki ayar ma'ananta wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, daga dukkan komi wanda ɗan adam yake gani to mun halicci kala biyu. In aka ce mutum me kishiyansa sai ka ce aljani, aka ce tsawo sai ka ce gajarta, akwai sai ka ce babu, in ka ce wato arziki sai a ce talauci. Kenan dukkan komi Allah ta'ala ya halicce shi kaloli guda biyu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Za mutum zai iya tuna cewa Allah ya gayi al'arshi cikin Alƙur'ani, to menene kishiyan shi? Allah ya gayi Allahu cikin Alƙur'ani, Lauhil Mahfuz, me kishiyan shi? Allah ya gayi wasu ababe waɗanda bai gayi kishiyansu ba. Wasu malamai sun ce, don haka wasu malamai suka ce dabbobi da 'yan adam ake nihi. Wasu kuma suka ce abinda ake nihi kawai abinda ake gani, ai waɗancan abubuwan wanda baka gani ne. Can Allah ta'ala shi ya halicci kayan shi bai nuna maka su ba. To Allah ta'ala ya sanya kaloli biyu cikin halittu domin wato ɗan adam ya wa'aztu da su, ya gano cewa wanda ya halicci wannan lalle shi kaɗai ne. Amma duk wani wanda ba shi ba, shi yasa malamai suka fassara wa shafi'i wal watr da haka, suka ce ai ash-shafi'i shine duk wani wanda ba Allah ba, al watr kuma shine Allah, domin shi Allah wutiri ne. Duk wani abin da ba Allah ba shi kuma shafa'i ne. In ka gane shi sai kaga akwai wani dan uwan shi. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, domin saboda ko za ku aztuwa da haka. Fafirru ila Allah, Allah ta'ala ya ce to ku gudu zuwa ga Allah. To ana Allah ta'ala yana kiran bayan shi da su gudu zuwa gare shi. To kuma wata aya kuma yana cewa ku yi hankali da shi, yana tsoratar da ku kan shi, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. To anan ya ce ku gudu zuwa gare shi, kenan can ne malaba take ko? To can kuma wancan aya Allah ya ce ku yi hankali da shi, ku tsorace shi, Allah yana tsoratar da ku kan shi. To idan ka ji tsoro ka gudu, kuma wanda zaka zuwa gare shi shi ma ya ce ka ji tsoron shi. To sai malamai suka ce fafirru ila Allah, ma'anan shi bitauba war ruju'u ilaihi, ku gudu zuwa ga Allah ta hanyar tuba da komawa zuwa gare shi. Can kuma da Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kanshi, ma'ana yana tsoratar da ku ukuban shi da azaban shi. Don haka shi Allah shi kadai ne wanda in ka ji tsoron shi zaka koma zuwa gare shi. Amma sauran halittu in ka tsorace su nisa kake da su. Duk wanda ya ji tsoron kura zai yi ƙoƙari ya sa tazara tsakanin shi da ita. In kaga yana gudu neman sa tazaran ne yake. Duk wanda ya ji tsoron wani abun tsoro to gudu yake nisa da shi ko? To amma shi Allah in dai da gaske ne kana tsoron shi sai aga ka ƙara kusantar shi. Kana yin abubuwan da za su ƙara ma kusantar shi. Shine alama ta cewa da gaske kai kana jin tsoron Allah. A ga cewa kullum neman ƙara kusanci gare shi da ƙara alaƙa mai kyau tsakaninka da shi. To shi yasa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in shi yake cewa la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Babu wata malaba kuma babu wurin tsira daga gare ka sai dai zuwa gare ka. In mutum yana neman malaba game da kai to shine ya koma zuwa gare ka. In mutum yana son ya tsira daga azabarka to shine ya ƙara komawa zuwa gare ka. To shine Allah ta'ala nan yace ku gudu zuwa ga Allah, ku tuba, ku gyara halayenku. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni mai gargaɗi ne a gare ku daga wajen shi, kuma mabayyani wanda gargaɗin bayyananne yake babu duhu cikin shi. Wasu malaman tafsiri sun ce inni lakum minhu nadhirun mubin, wannan magana Allah ne yake faɗi cewa inni lalle ni Allah lakum a gare ku minhu game da annabi nadhirun, ina maku gargaɗi ne mubin mabayyani, ku yi hankali da wato takobin shi akan duk wanda ya kafirce ya saba. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhara, kuma kar ku sanya wani abun bauta na daban tare da Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni mai gargaɗi ne gare ku game da shi mabayyani. Na'am.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
فتول عنهم فما أنت بملوم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim, kamar haka ne ma atal ladina min qablihim min rasulin, wani manzo bai taba zo ma na gabanin su ba, illa qalu sahirun, face sai sun ce dan sihiri ne, aw majnun, ko kuma hukaci ne. Atawasau bihi, shin sun yi wasiya ne da shi? Bal hum qaumun taghun, bare dai su mutane ne masu ƙetare iyaka. Fatawalla anhum, to ka juya baya daga gare su, fama anta bimalum, kai ba abin zargi ba ne. Wa zakkir, kuma ka tunatar, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, lalle tunatarwa tana amfanar masu imani. Allah ta'ala ya ce kazalika, kamar yanda ka ji wa'annan kafiran sun kafirce, sun saba, sun yi wa annabawa ƙaryace-ƙaryace, to haka nan ne abin yake, sunna ce. Ma atallazina min qablihim min rasulin, wani manzo bai taba zo ma na gabanin su ba, illa qalu sahirun aw majnun, face sai sun ce dan sihiri ne ko mahaukaci ne. Ma'ana ba a taba yin wata al'umma ba wadda Allah ya turo ma wani manzo sai sun zaɓi cikin maganganun nan guda biyu sun jingina mai, ko dai su ce mashi mahaukaci, ko kuma su ce dan sihiri ne, ko kuma su haɗa mai biyun. Akwai masu haɗa biyun duka ko, kamar yadda muka karanta nan baya, Fir'auna ai fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. Shi duka biyun ya haɗa, ya ce ma Annabi Musa ai sahirun ne aw majnun. To dama ko su ce sahirun ko su ce majnun, ko kuma su gama biyun duka su ce shi ne. Allah ta'ala ya ce haka abin yake, ba a taɓa turo wani manzo ba. To kaga a nan akwai wata mas'ala da na yi ƙoƙarin bincike ban samo ta ba cikin manyan littafan tafsiri, wataƙila ban kai ga inda zan samo ta ba. Shine a nan da Allah ta'ala ya ce kamar haka ne ma atallazina min qablihim min rasulin, wani manzo bai taɓa zo mana gabanin su ba. To zancen ya shahi manzo ne kaɗai banda annabi? Ai malamai suna gayin bambanci tsakanin manzo da annabi, suna cewa akwai bambanci tsakanin. To ma atallazina min qablihim min rasulin akai zance, inda an ce min nabiyin ne da sai a ce ya shahi rasuli shi ma ko. To amma min rasulin kaga wato baya shiga cewa banda manzo kadai. Akwai buƙatar a dubi shin manzo ne idan ya zo kadai suke ce mai sahirun aw majnun, ko hadda annabi ma in ya zo. To ayat Qur'ani tace wani manzo, bata ce ba wani annabi. Illa qalu sahirun aw majnun, sai sun ce mashi dan sihiri ne ko kuma mahaukaci ne. To kaga farkon manzannin Allah shine Annabi Nuhu ko? To shi kuma lokacin Annabi Nuhu babu sihiri, balle su ce mai dan sihiri. Lokacin al'umma bata ma san sihiri ba, domin sihiri ana ganin daga baya ne ya zo, irin lokacin Annabi Suleiman, lokacin nan ne ya fantsama. Da shi kuma kaga wannan daga baya ne. To amma lokacin Annabi Nuhu babu sihiri, shi yasa mutanen Annabi Nuhu ba su ce mai dan sihiri ba, amma dai sun ce mai mahaukaci, tunda akwai hauka ko. Am yaquluna bihi jinna. Allah ta'ala tabbatar da cewa sun ce mashi yana da taɓin hankali, mahaukaci ne shi. Sai Allah ta'ala ya ce atawasau bihi, shin wai wasiya ne kafirai suke ma juna da wannan magana? Ma'ana Allah ya kawo tambaya, shin wai da ya zamana kullum in Allah ya turo wani manzo sai mutanen shi sun ce mai mahukaci ko su ce mai ɗan sihiri, wai kafiran nan wasiya suke ma juna? In wasu kafirai za su mutuwa sai su faɗa ma jikokinsu ne, to ko mun ta daɗe da in manzo ya zo ku ce masa mahukaci ko ɗan sihiri. Shi ne Allah ta'ala ya ce a tawasau bihi, shin wai wasiya ne suke yi ma junansu da wannan magana? Sai Allah ya ce bal, ba wasiya ba suke ma junansu. Yaya abin yake? Hum qaumun taghun, su mutane ne masu ƙetare iyaka. Kuma duk inda kaga mutum yana iskanci, to insha Allah sai kaga yayi kama da iskancin wanda suka gabata. Kawai shi watakila sawunsu dai ne yake biya. Ashe iskanci dama tafarki ɗaya ne, addini ɗaya ne, shiri ɗaya ne. Duka kullum duk wani wanda zai zo da wata shiriri ta ko wani kafirci, to in ka kalli kafircin wanda suka wuce sai kaga sawunsu ne shi ma ya biyo yake takawa. Kamar yadda Bahaushe ya ce dama inda sani ya gaba ta sha ruwa, to ta baya ma ita ma nan za ta sa idan ta zo. Shi yasa ya ce balhum qaumun taghun, Ma'ana sun yi zukatansu sun yi kamanceceniya da juna ne, kamar yadda Allah ya faɗi a suratul Baqara, tashabahat qulubuhum. Zukatansu sun yi kama da juna wajen kafirci. Wancan kafirci yayi, shi ma wanga kafirci yayi. To tunda an samu kamanceceniya wajen kafirci, to ana sa ran sakamakon da zai ba da ya zamo iri ɗaya ne. Fatawalla anhum, sai Allah ta'ala ya ce ka kauda kai daga gare su, ka hita daga sha'aninsu. Fama anta bi malum, kai ba abin zargi ba ne, domin umarnin da Allah ya ma naka isar da sako ka isar, don haka ba abin zargi ba ne kai, ka kauda masu kai. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wasu malamai suka ce wannan aya kuma ta da waccan, domin Allah ta'ala ce kuma ka tunatar, to can kuma an ce ka kauda masu kai, don haka ka tunatar suka ce ta shahe waccan ta sama. Wasu kuma malamai suka ce abu ta shahe ta ba, kowace dai da ma'ananta. Wasu ka ce waccan ta sama an shahe ta ne da ayatul saif, ayar da ta yi umarni a ɗora takobi a wuyan kowane mushriki a suratul Tauba. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, lalle tunatarwa yana amfanar masu imani. Kenan masu imani su suke amfanuwa da tunatarwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce sayazzakkaru man yakhsha wa yatajannabu hal ashqa. Wanda yake jin tsoron Allah zai wa'aztu, shi kuma taɓaɓɓe wanda Allah ya ƙaddara mai hallaka, to shi zai ma ƙara nisa da wannan tunatarwai. Na'am.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, kuma ban halicci aljannu da mutane ba illa liya'budun, sai domin su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqin, ba ni nihin arziki daga gare su, wa ma uridu an yut'imun, kuma ba ni nihin su ciyar da ni. Inna Allaha huwa razzaqu, lalle Allah shine mai azurtawa, dhul quwwatil matin, ma'abocin ƙarhi mai tsanani. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, kuma ban halicci aljannu da mutane ba illa liya'budun, sai domin su bauta mini ni kadai, ma'ana su ɗayata ni da bauta. To kaga wannan ayat malamai sun kawo tambayoyi masu yawa a kanta, kuma malamai sun ga tana da wato rikicin fassara, duk da wani yana ganin sauƙin fassara gare ta. Domin saboda Allah ta'ala ya ce ban halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta mini. Na akwai tambayoyi da yawa. Tambaya na farko shine, shin saboda bauta ne kadai Allah ya halicci aljannu da mutane? Sai ka ce eh. To me yasa ba su bauta mashi ba duka? Ai akwai wanda kafirce mashi suke yi ko? Idan dai Allah ya halicce su dan manuhar su bauta mai, to wannan ita ce manuhar da ta sa Allah ya yi halitta. To ya aka yi manuhar bata cika ba? Sai ya zama na wasu sun bauta ‘yan kaɗan ko a yanzu aka ce a lissafa kafiri a duniya da musulmi, eh ka san musulmi ‘yan kaɗan ne. In an kasa mutanen duniya kashi 100 yanzu, kai kana ganin musulmi sun kwashi kashi nawa? 30 za su kwasa? Za su kwashi 30 kenan, sauran 70 duka kafirai ne. Ai ka san shi duk wanda ba musulmi ba suna guda gare shi a musulunci, kafiri ne, babu buƙatar me yake yi. In dai aka ce ba musulmi ba ne, to kawai kabalasin ne. Don haka kenan kaga in ya zama na musulmi a duniya yanzu su suke ɗaukar kashi 30 cikin 100, kashi 70 har yanzu kenan waɗanda ba su bauta ma Allah sun yawa. To shi kuma Allah ya halicci halittu don su bauta mai, to ya aka yi ba su bauta mai suke bauɗe mai? Kenan manufan bata cika ba wadda Allah ya halicci saboda su. To sannan tambaya na gaba, shin Allah ya halicci aljannu da mutane don su bauta mashi, dukkan aljannu da mutane, ko dai wasu daga cikinsu? In ka ce dukkaninsu, sai mu ce to Allah shi ya halicci mahaukata, shi ya halicci 'yan yara, kuma bai taɓa masa umarni da su bauta mashi ba. Ai yara su ma aljannu ne da mutane. Cikin aljannu da mutane akwai 'yan yara, sannan akwai mahaukata, amma a ina ne a shari'ar Allah aka masu umarni da su bauta ma Allah? Allah bai ma mahaukata umarni ba da 'yan yara umarni da su bauta mashi. To kenan ba dukkan su ba ya halitta don su bauta mai, wasu ne cikin su ko? Ce sa wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce wa ma khalaqatu Ahlas sa'ada min aljinni wal insi illa liya'budun. Suka ce ban halicci ma'abutan dace ba, kenan wanda suka dace daga cikin aljannu da mutane, sai dan su bauta mini ni kaɗai. Sai suka kawo cewa ma'ana aya kenan. Abdullahi ibn Mas'ud, an samo ƙira'a daga gare shi, yana karanta ayai wa ma khalaqatul jinna wal insa minal mu'minina illa liya'budun. Shi cikin ƙira'a shi akwai ƙarin minal mu'minin. Kaga shikenan ta raba garrama wannan ƙira'a. Ban halicci aljannu da mutane ba masu imani sai dan su bauta mai. Kenan kaga aljani mai imani, to Allah ya halicce shi ne kawai dan ya bauta mai. In kaga mutum mai imani, dan ya bauta ma Allah, Allah ya halicce shi. Ali ibn Abi Talib, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yace yanda fasara ayat take, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa li'amurahum bi ibadati. Ban halicci aljannu da mutane ba sai dan in masu umarni da bautata. Kenan ma'ana Allah halicce su dan ya masu umarni su bauta. Kaga an yi umarni kuma wani saba zai ya sha kashi ko sai zamana. Kenan Ali ibn Abi Talib yace ma'anar ayat, Allah ya halicci aljannu da mutane dan dai ya ba su umarni su bauta mashi, kuma ya ba su umarni ko yace ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Kuma sannan abin da yake karfa wannan fasara ta Ali ibn Abi Talib shine domin Allah ya faɗi a suratul Bayyina, yace wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ai ba a masu umarni da komai ba sai dai kawai su bauta ma Allah suna masu tsarkake. Kuma manzo Allah sallallahu Allah ce qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahuddin. Shi yasa Ali bin Abi Talib yace ma'ananta kenan, na halicci aljannu da mutane dan in masu umarni su bauta min, wanda ya bauta mini in mai kyaukyawan sakamako, wanda kuma ya bauɗe ya samu sakamakon bauɗewa. A cikin suratul A'raf Allah ya gayi cewa bai halicci aljannu da mutane ba wasu daga cikinsu sai dan ya kai su wuta. Ya faɗi ƙarara, ashe ba duka bane, ba duka bane aljannu da mutane Allah ya halitta don su bauta mashi. A cikin halitta akwai manufar wasu su kafirce. Shi yasa duk yanda kake jin haushin kafirci sai fa kai haƙuri an yi shi. Wallahi sai an yi kafirci, ba ka isa ba ka hana kafirci a duniyar nan, domin yana cikin hikimar Allah da manufan Allah ta kawo halittu, wasu sai sun yi kafirci. Kuma kaka ga in ƙoƙarin wa'azi gare ka da da'awa, baka hi annabi Nuhu ba wanda ya shekara 50,000, amma ɗan kaɗan suka karɓa. Ƙarshe ma ya addu'a Allah ya kashe duniya gaba ɗaya. Aka yi ruwa sama ruwa ƙasa ruwa. To ka gani kenan dole sai an samu kafirci, ko kana so ko ba ka so, duniya sai an samu kafirci. Domin kafircin nan akwai hikima ciki. Allah ya riga ya halicci wuta, ya halicci aljanna, kuma ya ɗauki alƙawari sai ya cika su. To kai kuma so kake a daina kafirci, aka daina sai a kai wato suwa wuta. Don haka kowa Allah yana hore mai abin da ya halicce shi saboda shi ne. Allah in ya halicci mutum saboda kafirci sai ya hore mai kafirci, ba abin da yake ji cikin sauƙi sai kafirci. In kuma Allah ya halicci mutum saboda aljanna sai ya hore mai aikin 'yan aljanna, bai jin wahalar shi, bai jin kasala, bai jin gajiyawa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ya faɗi ko lokacin da sahabbai suka mai tambaya, tun cikin cikin mahaihiya an rubuta ɗan aljanna ɗan wuta? Manzon Allah ya ce eh. Sai suka ce to dan me muke wahalar da kanmu muna aiki? Kenan kawai kowa ya je ya kwanci. Sai manzon Allah ya ce masu ku yi aiki. Kowane mutum Allah yana sauƙaƙe mashi abin da ya halicce shi saboda shi. Da kaga kanka kana jin wahalar ibada, aikin da'a kana jin wahalar shi, kwata-kwata duk abin da aka ce bautar Allah ne ji kake kamar an sa ka ɗauka wato dutsen dala, to akwai matsala. Amma duk abin da aka ce sabon Allah ne, cikin nishaɗi da jin daɗi da farin ciki zaka je ka aikata duk wahalar shi, to sauƙaƙe maka shi ne aka yi. Dama Allah yana sauƙaƙe ma mutum abin da ya halicce shi saboda shi. Kenan wannan wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wannan aya babu makawa, babu kwankwanto cewa cikin ta aya ce wadda aka kawo ta da siga ta umumi, amma ma'ananta khusus. Yasa suka ce wannan lafzuha lafzun am wa ma'anaha ma'anan khas. Lafazinta amu ne amma ma'ananta khas ne, domin dole wasu ne daga cikin aljannu da mutane suke bautar Allah. Kai in ma ka kasa aljannun da mutane, mahi yawan su ba su bautar Allah. Wanda ba su bautar Allah su suka yi yawa.
Ai abin da yasa kake ganin kamar duk duniya kowa musulmi ne, saboda Allah ya sa an halice ka Nijar, ƙasar musulmi, kuma cikin Maraɗi. Kaga dole da ka buɗe ido sai kai dibin duk duniya haka ake. Ina in ka je wani wuri sai ka riƙe baki. Ce to wai mutanen nan su ba su san Allah ya halicce su ba ne, har yanzu ba su gano annabi ya ƙaura ba. Sai ka yi mamakin yanda mutane suke kafirci kwata-kwata, duniyar su suke ci, ɓarje guman su suke, ba su damu da Allah ba, ko a kai baya cikin lissahinsu. To shi yasa Allah ya faɗi a suratul Araf ya ce mi wal qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Haƙiƙa mun halitta domin wutar jahannama da yawa daga cikin aljannu da mutane. Allah ya halicce su ne saboda wuta. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ba ni nihin arziki daga gare su. Ba na halicce su ba ne dan su tara mini arziki, ko kuma ba na halicce su ba ne dan su shagalta da azurta junansu. Wa ma uridu an yut'imun, kuma ba ni nihin su ciyar da ni. Malamai suka ce wannan su ciyar da ni ana nihin su ciyar da bayan Allah, saboda shi Allah huwa yut'imu wala yut'am, shine yake ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. To a nan da ya ce ba ni nihin su ciyar da ni, yana nihin ba ni nihin na halicce su ne dan su dora ciyar da bayina. A'a, na halicce su ne saboda su bauta mini. Kamar faɗin Allah a suratu Taha, wato wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Allah ya ce kama iyalinka umarni da sallah kuma ka dage a kanta, mu ba za mu tambaye ka arziki ba, mu muke azurta ka. Da haka nan ma Allah ya ce ba ni nihin arziki daga wajensu, ba ni nihin su ciyar da ni, domin duk wanda ya ciyar da bawan Allah to kamar ya ciyar da Allah ne. Haka ya tabbata a cikin hadisi, ranar alkiyama Allah zai ce ma bawan shi, ya kai bawa na, istata'amtuka falam tut'imuni, na ne muka ciyar da ni sai baka ciyar da ni ba. Sai mutum yayi mamaki ya ce ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, ƙaƙa za a in ciyar da kai alhali kai ne ubangijin halittu gaba ɗaya. Sai Allah ya ce amma tabbas ka san bawa nawa ne ya nemi ka ciyar da shi, ka ƙi ciyar da shi, kuma inda ka ciyar da shi ka san za ka samu sakamakon haka a wajena. Kenan ciyar da bayan Allah shine ciyar da Allah. Don haka wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa Razzaq, lalle Allah shine mai azurtawa, zul quwwatil matin, wanda yake ma'abocin ƙarhi mai tsanani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wasu sahabban shi guda biyu, ku sani cewa ba za ku taɓa rasa arzikinku ba matuƙar kawunan ku suna moci bisa wuyanku. In dai kan kana moci to ka taɓa tunanin cewa za ka rasa abincin da za ka ci. Bahaushe ma ya ce Allahn da ya caga baki bai hana shi abin da zai tura ma wannan hude da yi. Tun da dai shi Allah ta'ala shi ya caga hudar baki, to babu yanda za a ce an waye gari kawai mutum ya rasa yanda za a yi. A ayar da muka karanta baya cikin suran nan, wadda Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum, ai arzikin ku yana sama. Wasu sai da suka so su ƙura Allah, suka ce ab to arzikin mu yana sama, mu muke nan muna ta neman shi ƙasa, ai ka daga waya ta ƙare. Sai wani ya balaguro ya ce shi ya daina neman arziki, zuwa ma za ya shige cikin wani duci kawai sai ya ga yadda za a yi Allah azurta shi. Sai kawai ya shige cikin duci, yayi ne ɗaya shiru, yayi ne biyu ya fara ganin jiwa, gaini na uku sai ya fara suma, bai ci ba bai sha ba. Da ya fara suma sai Allah ya kawo wani bawan Allah wanda shi ma hadari ya sa yana tahiya cikin sahara, ya sa dole sai ya shiga cikin dutsen nan ya ɓoye. Ko da ya shiga cikin dutsen nan sai ya tar da mutum, ya jijjiga ya jijjiga yana mamaki. To sai ya ɗauko ruwa yana jiba mai yana bashi ga baki, sai ya ɗan buɗe idon shi ya ga, ya ci abu da ran shi a shi. Sai bayan ya falfaɗo ya sha ruwa, ya hiddo abinci ya ce su ci, suka ci. Bayan ya ƙare cin abincin sai ya ce ya yarda. Ya ce ban gane ka yarda ba, ya ce a kawai na yarda. Shi nan turki Allah ne ya so ya yi, tun da ka ce ka kake azurta mu to kuma arzikin yana sama, to me yasa muke shan wahala? Har wani ma daga cikin mutanen ƙauye da aka karanta mai wannan aya ya ce ab kenan arzikin mu yana sama, mu muke ta shan wahala nan ƙasa muna neman shi. Don haka inna Allaha huwa Razzaq, lalle Allah shine mai azurtawa. Ba da dubara ba ne mutum yake samun arziki, ba da wayo ba ne. In kau da dubara ne da wayo, ai ka san akwai wanda ya hika su kuma ka ɗara shi arziki.
Haka arziki Allah ne, in Allah ya kaddara kai mai arziki ne, to ko kashi kake sai da wallahi sai kai arziki. In kuma Allah ya kaddara kai zaka sha wahala a rayuwa, talaka ne tul, to ka bi hanyoyin arzikin sai dai ka wurga ka bi ka wuce. Duk wata hanya da ka buɗa wadda kake ganin ni hawa shikenan ta buɗe mani, ina ba ta buɗe ba, macewa za ta. Duk yanda kake ganin arziki ya buɗe ko hanyoyin shi sun buɗe, wallahi sai sun mace. Domin Allah ya riga ya tsara arziki. Shi yasa to cikin hikimomin Ali ibn Abi Talib yake cewa istarziqillaha mimma fi khaza'inihi fa innamal amru bainal kafi wan nun. La takhda anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika wahnun minka fid din. Yace ka nemi Allah ya azurta ka cikin taskokin arzikin shi, saboda shi umarnin shi tsakanin kafin da nunin ne, kun shikenan an gama. Yace kakka saki ka kaskantar da kanka wajen kwaɗayi ga wata halitta, wani ɗan adam. Ya ce innal ladhi anta tarjuhu wa ta'muluhu min al-bariyati miskin ibn miskini. Lalle wanda kake fatan ya baka, kake kwaɗayi wajen shi, kake tsammani cikin halittu, wani miskini ne ɗan gidan wani miskini. Ga mai abin gaba ɗaya, ka faɗa mashi, in ka faɗa mashi sai ya tunkuɗo wanda zai baka, ko ba haka yake yi ba? In ka roƙi Allah daga sama yake tulloma, ai dama shi zai sauƙaƙe hanyoyin samu. Sau da yawa sai ka yi addu'a kawai sai ka ga Allah yana ta sauƙaƙe hanyoyi, abubuwan suna zuwa cikin sauƙi. Don haka Allah shine mai azurtawa. Inda a ce wani mai hikima ya ce falau kanatil arzaqu ta'tika bil hija halakna idan min jahlihin al baha'im. Inda arziki yana zoma ne ta hanyar hankalinka da wayanka, kenan da dabbobi sun hallaka saboda jahilai ne su, ba su da hankali, ba su da wayo. Ga tsuntsaye nan, ka taɓa ganin tsuntsaye sun ƙare a duniya? To amma kuma a wani gida suke aje abinci in sun samu? A ina ke da kwai buhun haci a ce na wasu tsuntsaye nan su suka nemo shi suka zo suka aje saboda yau da gobe? Wannan sai ɗan adam shi ne ke tarawa, ya aje buhun shinkafa, ya yi mangaza, ita tarawa saboda tunanin karewa zai ya waye gari babu. Ka samu mutum ya tara abin da in ya lissafa shekarun shi, in irin na Annabi Nuhu aka bashi, to wannan abin da ya ishe shi ya ci, amma har yanzu bai yarda ba, har yanzu bai gamsu ba. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inda kuna dogaro ga Allah irin yanda tsuntsu yake dogaro, to ya Allah ya azurta ku kamar yanda yake azurta tsuntsu. Ana akwai karamcin dogaro. Duk yanda mutum ya dogara ga Allah, to akwai tawaya cikin wannan dogaron nashi, tawayayyen dogaro ne. Tsuntsu shi ke da dogaro kwamfile 100%, saboda tsuntsu in ya zo birnin abinci zai ci iya cin cikin shi ne, in ya gama tashi za ya tashin shi, kuma gobe ba dole sai ya dawo wannan unguwar ba, kawai zai huta nema, in ya huta shi ma bai san inda za ya ba, kuma sai Allah ya bashi. To ƙarshen tawakkuli kenan, misali da tsuntsu wanda manzo Allah sallam ya buga wannan misalin. To don haka Allah shine mai azurtawa, kuma duk ma kewaye kewayen da mutum za yi, ka ci halak ko ka ci haram, ka yi handama ko ka yi babakere, baka isa ba ka tsallake iya wanda Allah ya azurta ka da shi. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallam yake cewa fattaqullaha wa ajmalu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata a wajen neman arziki. Saboda duk irin yanda kuka ƙi jin tsoron Allah, to ba ku isa da ku ciwo arzikin da ba naku ba. In kaga barawo ya sata kuma ya ci abin da ya sata, wannan abin yana cikin kasan arzikin shi. Kawai gajan dangana da kasa haƙuri ne yasa ya bi ta hanyar sata ya ɗauko shi. Amma in yayi haƙuri zai zo mai ta halal, domin yana cikin abin da Allah ya ƙaddara mashi. To don haka Allah ta'ala shine mai azurtawa. Yasa a wani hadisul qudusi Allah ta'ala ya ce ya bin Adam khalaqtuka lita'budani fala tal'ab wa takaffaltu bi rizqika fala tata'ab fatulibni tajidni fa in wajadtani wajadta kulla shay'in wa in futtuka fataka kullu shay'in wa ana ahabbu ilayka min kulli shay. Allah ya ce ya kai dan Adam, khalaqtuka lita'budani, na halicce ka ne dan ka bauta mini, fala tal'ab, kar kai wasa, wa takaffaltu bi rizqika, kuma na lamunce maka arzikinka, fala tata'ab, kakka sha wahala ka gaji. Ka neme ni za ka same ni, idan ka same ni ka samu dukkan komi, idan na kubce maka dukkan komi ya kubce maka. Da haka duk wanda ya samu Allah to ya samu dukkan komi, wanda ya rasa Allah kuma ya rasa dukkan komi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Na'am.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ta'ala ya ce fa inna lillazina zalamu dhanuban, lalle ne waɗanda suka yi zalunci suna da kaso na azaba, mithla dhanubi ashabihim, kwatankwacin kaso na abokaninsu, fala yasta'jilun, kar su yi gaugawa. Fawailul lillazina kafaru, to banan azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirce, min yawmihim alladhi yu'adun, na daga yinin su wanda ake yi masu alƙawalin shi. Allah ta'ala ya ce fa inna lillazina zalamu dhanuban, lalle waɗanda suka yi zalunci na yanzu ko na Makka, mutanen Makka, Qurayshawa, kafiran cikinsu, mushrikan cikinsu, suna da zanuban, suna da kaso na azaba, mithla zanubi ashabi, kwatankwacin kason wato abokanansu kafirai wanda suka gabata. Alam nuhlikil awwali thumma nutbi'uhum al-akhirin. Da Allah ya faɗi azzalimai da ya azabtar da su sai ya ce wa ma hiya min azzalimina bi ba'id, kuma wannan azabobin ba nisa suke ba ga sauran azzalimai su ma na yanzu. Kenan dan haka suna da kaso. Zanub, kalmar zanuba a larabci asalinta shine guga in an ciko shi da ruwa, shi ake ce ma zanub. Idan guga yana cike da ruwa zanub kenan, in ba ya cike da ruwa ba a ce mai zanub. To amma anan zanuban mithla zanubi ashabihim, ana nihin nasiban mithla nasibi ashabihim, suna da kaso kwatankwacin kasan abokaninsu na azaba. Me yasa aka sanya mashi kaso? Saboda asali da Larabawa lokacin da ana ɗebo ruwa daga rijiya, wato ana zuwa a kalkasa a ce to yanzu in an ɗebo wannan kasanka ne, kaga kenan guganka ne ko kasanka ne. In aka ɗebo wannan kuma kasan wane ne, in aka ɗebo wannan kuma kasan wane ne. To sai zamana shi gugan da ake yin kaso-kaso da shi ƙarshe sai aka sa mai kaso, ya zama sunan zanubu da an faɗe shi kai tsaye kaso ake ni. Kamar yadda wani cikinsu yake cewa lana zanubun walakum zanubu fa in abaitum falanal qalibu. Yace mu muna da wani kaso na guga, kuma kuna da wani kaso, in kuma kun ƙi yarda a yi guda guda to rijiyar tamu ce gaba ɗaya. Fa inna lillazina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim, lalle wanda suka yi zalunci suna da kaso kwatankwacin kaso na ire-irensu, fala yasta'jilu, dan haka su daina gaugawa game da zuwan azaba, tana nan adane. Fa wailul lil ladina kafaru, Allah ya ce banan azaba ya tabbata ga waɗanda suka yi kafirci, min yawmihim alladhi yu'adun, a cikin wannan yinin nasu wanda suke gaugawan yazo, yinin nan wanda ake yi musu alƙawali. Anan ne muka kawo ƙarshen suratul Zariyat, kuma anan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sai mu fara da suratul Tur. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su ya nuna mun su mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.